Yayin da ruɗu da maganganu ke ci gaba da yaɗuwa a jihar Kano da kewaye na batun cewa wai wasu mata waɗanda ke shiga gidan mutane, da zarar matar gida ta amsa shikenan za ta yanke jiki ta faɗi. A wasu lokutan ma, a cewar waccan ruwaya, matan akan yi awon gaba da nonuwansu, maza kuwa sai dai ka shafa ka ji babu gabanka. Tun dai a makon da ya gabata ne dai bayanai mabambanta a nan Kano ke bayyana cewa, musamman ma dai a kafafen sada zumunta, ke bayyana cewa irin waɗannan mata sun shigo Kano, har ma dai ake yin hannunka mai sanda da al'umma su faɗaka domin dai gudun faɗawa hannun waɗancan mugaye. To sai dai a yau Litinin ta kuma faruwa akan wasu mata da ke kan hanyar su ta dawowa daga gidan gaisuwa, a inda kwatsam sai kawai ji suka yi wasu mata sun rufe su da ihu, al'amarin da ta kai ga 'yan taya bera bari a gefe suka rufe su da duka, bisa zargin cewa wai ai daga kallon wata yarinya ta yanke jiki ta faɗi. Zarge-zargen da dai suka yawaita akan wannan mata cewa ai suna ɗaya daga cikin masu shanyewa mutane jini, wanda daga ƙarshe dai da taimakon Allah da taimakon 'yan bijilanti aka tseratar da su. To sai dai daga ƙarshe ta tabbata cewa wannan batu babu ƙanshin gaskiya a cikinsa, domin kuwa duk bibiyar da aka yi domin a ga wadda aka shanye wa jinin an gagara gano ta, al'amarin da ya sanya wannan baiwar Allah da ke tafe da wannan mata da aka so yi mata rutse a unguwar ta Tudun Wada Brigade da ke nan Kano, ke cewa ba za ta yadda ba, tana fatan 'yan sanda su bi mata haƙƙinta.
Yau wato baba, ya sunan?
Sunana Safiya.
Me ya faru?
Mun je gidan gaisuwa mun dawo. Muna tafe. Mun zo kan kwana kawai za mu taho. Sai muka ji ana ce mana ku zo bin mu a ba suke, ku taho, ku taho, ku taho. Mu ba mu ga yarinya ba, mu ba mu ga kowa ba, mu ba wani muka yi wa magana ba.
Tare da ita, ya sunanta wadda kuka to da ita?
Jummai, mu huɗu ne. Kin ga da Jummai da Hauwa da Maman Mustapha da ni. Muna tafi mun je gidan gaisuwa. Shi kenan suka ce ku zo, ku zo, kai ku tsaya, ku tsaya matan nan. Sai muka haka muka waiwaya muka.
Su waye suke kiran naku?
Mu ba mu san su ba ma, a ƙofar gidan wani guri ne.
Abin nufi maza ne ko mata?
Mata ne. To mata suna kiran mu haka, to kan a ce mai wannan maza gaba ɗaya sun yi kanmu. Ita wannan yarinya tana zuwa, ko sai ta da mu ba ku da gaskiya, muka ce me muka yi? Eh, yarinya tana kallon mu ta faɗi. Wai muna haɗa ido da yarinya man ganta, ni kuma da ido na ma wallahi ban ga yarinya ba. Kawai shi kenan yarinya ta da hannu ta fara marin wannan yarinya abokiyar tafiyan mu, ita ma sai ta rama. Ya kenan aka yo kanmu.
To ita sadda suka to me suke cewa?
Wa fa?
Eh, su matan da suka to me suke ce muku?
Sai suka yi mu tsaya, da muka tsaya muka ce mu daga gidan gaisuwa muke. Sai yarinya ɗaya he ta zo, he ta ai ba ku da gaskiya. Yarinya ce tana ganin mu mun haɗa ido da ita wata yarinya ta faɗi.
Kuma hakan ya faru?
Yo ni ba mu ganta ba da ido na, wallahi ban ganta ba. Ban ga yarinya ba.
To daga nan sai aka yi?
Daga nan sai suka kama abokiyar tafiyan mu, suka kama ta da duka. To he wani bawan Allah izo suka kama ta suka kai ta ofin yan bijilin na kasuwar Murtala, suka rufe ta, an tawo da makamai, Allah ne ya taimaka da sun kashe ta. To yanzu saboda haka mu ba yadda za mu yi ba, kawai a bi mata hakinta.
Me kuke so yanzu 'yan sanda su yi?
Mu yanzu abin da muke so kawai a ɗau mataki akai, ba za mu yadda ba tun daga har jinin ta ya hau.
Ita misali wadda suka da kaɗin kamar shekarar ta nawa?
Yanzu ina jin za ta yi 40. Za ta shekara 40. Ga yanzu an auna ta asibiti an ce jininta ya ɗari da wani abu, 200 da wani abu.
Ita ma 'yarta ta bayyana cewa sun ga bala'in da ba su ji ba ba su gani ba, yadda kawai mutane bisa jin gari suka nemi hallaka mata mahaifiya.
Sun je gidan gaisuwa sun dawo. Sai wasu mata suka ce su juyo wai su zo, ana kiransu, ana kiransu. Suna dawowa, suna zuwa sai suka jama'a sun hau dukansu, maza da mata suna ta dukansu a daidai kasuwar Murtala, wai 'yan shan jini ne, suna ta dukansu. Sai da wani ban Allah ya karɓe ta ya rufe ta a wani shago. A cikin su biyar ɗin ɗaya sun dake ta, sauran duk sun gudu. Su ita kuma ita aka kama aka ta duka, aka yayyaga mata kaya. Mahaifiyata ce kuma wallahi Allah sai ya saka mata, kuma ba za a bari ba. Wannan ai jaraba ce dama aka duniya aka ce wani shan jini, shan jini me ba a ban mutane da talauci ba, an da mutane da wani shan jini. Wallahi ko sun bari ba za a bari ba, tun da kazafi aka mata, an yaga mata kaya, an mata dukan tsiya, sai da wani bayan Allah ya karɓe ta tukunna.
Su 'yan sanda sun kama su yanzu?
Yanzu 'yan sanda su sauran ba a kama sun da suna da yawa, amma an kama wasu an kasu Gwagwarwa police station.
Ku me kuke so 'yan sanda su yi?
Mu kawai su bi mana haƙƙin mutum da yarinyar ta faɗi, ta ce wai tana kallon ta ta faɗi. To yarinyar an kawo ta, an kai ta a hayyacinta ma ita yanzu yarinyar take. Iyayenta sun ce wai aljanu ne da ita, ƙarya ne. To ƙarya ne kuma za su kama dukan matan mutane yanda suka ce ƙarya ne. Mu ma sai mun ɗauki mataki, dan a ciki ɗaya har an rataya mata taya ma za a ƙona ta. Allah ya karɓe ta, wani bawan Allah ya karɓe ta.
A lokacin zargin me suka yi, me suka ce ta yi mata?
Yar shan jini ce, wai tana kallon ta yarinyar ta faɗi ta shanye mata jini. Duk mutanen gun bata shanye ko mu bata shanye mu ba. Ba unguwa take na yan shan jinin ma ba ma shan jinin ma.
Ya zuwa yanzu dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta bayyana cewa masu yada irin wannan jita-jita su kuka da kansu, domin kuwa zarar suka zo hannu ba za su ji ta daɗi ba.